Rikici da zaman ɗarɗar sun kai intaha a halin yanzu. A wani sabon mataki na gaggawa, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta bayar da umarnin gaggawa ga ɗaukacin 'yan ƙasarta da su bar cikin ƙasar Iran nan take ko kuma su fice zuwa wasu yankunan da suka fi aminci. Wanda wannan na zuwa ne duba da yadda fargaba ke ƙara ƙamari sakamakon taɓarɓarewar yanayin tsaro a cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan umarni da aka fitar a ranar Talata na jaddada irin halin ruɗani da ake ciki a halin yanzu, inda wannan gargaɗi ke nuna alamar cewa halin da ake ciki a ƙasa yana dab da kaiwa wani mataki mai hatsarin gaske. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta shawarci 'yan ƙasarta da suka riga suka shiga cikin Iran da su sa ido sosai kuma su kasance a cikin shirin ko ta kwana a ko da yaushe. Sannan su nisanci dukkanin yankunan da dakarun soji ko kuma wurare masu muhimmanci a ƙasar, wanda wannan sakamako a bayyane yake barazana a ƙasar tana sake tasowa, sannan damar samun tsira na ci gaba da raguwa. Wanda wannan kiran gaggawa na China na kwashe 'yan ƙasarta ya biyo bayan makonni da aka kwashe ana ci gaba da samun takun saƙa da kuma rushewar duk wani ƙoƙarin diflomasiyya wanda ɓangarori biyun ke yi domin tabbatar da kwanciyar hankali a yankin Gabas Tsakiya. Amma a wannan karon sautin maganar ya sha bamban, ya yi zafi matuka da gaske, saɓanin a baya shawarwari kawai ake bayarwa. Wanda sautari, masu sauraro, idan aka yi amfani da waɗannan kalamai, hakan na nuni da cewa akwai yiwuwar manyan hare-haren sama ko na ƙasa a cikin 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Sakon na China na ɗauke da amon gaggawa gami da gargaɗi mai zafi, wanda ke nuni da cewa lokacin ɗaukar matakin neman tsira na dab da ƙurewa. Wanda a taƙaice dai wannan shawara da China ta bawa 'yan ƙasarta za ta iya kawo cikas a dukkanin zirga-zirgar jami'an diflomasiyya da masu hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Iran. Lamarin da ke ƙara tabbatar da cewa tsarin tsaron da ake da shi a birnin Tehran a yanzu haka bai isa ya ba da tabbacin tsaron lafiyar baƙi ba. Wanda sananne ne a koda yaushe ƙasar China tana matuƙar nuna adawa da haramtattun takunkuman da wata ƙasa ke ƙaƙaba wa wata ƙasar, waɗanda ba su da wani asali a cikin dokokin ƙasa da ƙasa. Sannan ƙasar ta China an santa da yawan yin kira ga Amurka da ta gaggauta dakatar da waɗannan munanan ɗabi'un nata na amfani da takunkumai a matsayin makami da kuma yin shishshigi a hurumin wasu. Sai dai a wannan lokaci ƙasar China ta tabbatarwa da Amurka cewa za ta tsaya tsayin daka wajen ganin ta kare halattattun haƙƙoƙinta da kuma muradun kamfanoninta. Sannan ta bayyana cewa ta damu matuƙa dangane da aukuwar wannan hare-haren wanda Amurka ta kai a kwanakin da suka gabata kan ƙasar Iran. A cewar su, muna ci gaba da tsayawa kan bakarmu na adawa da yin Allah wadai da dukkan irin waɗannan ayyukan na ta'addanci. Ƙasar China a koda yaushe tana adawa da takunkuman da ake ƙaƙabawa ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda ba su da asali a cikin dokokin ƙasa da ƙasa. Sannan ƙasar ta kira ga Amurka da ta daina irin wannan ɗabi'ar. A cewarta, za mu ci gaba da kare muradun kamfanoninmu da kuma tsantsar adawa da wannan hukunci da aka yanke. Gwamnatin ƙasar China tana matuƙar adawa da yadda ɓangaren Amurka ke ƙirƙiran ƙarairayi tare da zarge-zargen da ba su da kan gado da kuma cin zarafin ƙasar China, gami da tauye 'yancin kai da haƙƙoƙin 'yan asalin ƙasar ta China. Muna buƙatar dukkan ɓangarorin da abin ya shafa su gane ainihin gaskiyar wannan shari'ar, sannan su mutunta gaskiyar da ke da akwai gami da doka, su kuma gyara dukkanin kurakuransu ba tare da ɓata lokaci ba, sannan su daina zama 'yan amshin shata ga ƙasar ta Amurka. Daga ɓangare guda kuma, an samu wani irin haɗin gwiwa mai ƙarfi tsakanin ƙasar China da kuma Australia. Yayin wata ziyara da ministan harkokin waje Han Yi ya kai ƙasar China, ministan harkokin waje Wang Yi shine zai jagoranci taro na takwas kan tattaunawar harkokin waje tsakanin ƙasashen guda biyu, inda za su zurfafa tattaunawa game da dangantakarsu da kuma sauran wasu batutuwa da suka shafi ƙasashen duniya da ma yankunansu baki ɗaya. Ƙasar China ta ce wannan ziyara wata dama ce domin ƙara ƙarfafa yarda da juna a siyasance, zurfafa haɗin gwiwa mai amfanar juna game da bunƙasa ci gaba mai ɗorewa kan kyakkyawar dangantakar China da kuma Australia, wanda zai zama mai amfani matuƙa ga al'ummomin ƙasashen guda biyu. Wanda wannan ziyara ta zama kamar wani mari ne ga shugaban Amurka Donald Trump game da munanan manufofinsa na ƙaƙaba wa ƙasashe haraji.
Australia babbar ƙawa ce ga Amurka, amma yanzu ta dawo gefen ƙasar China, wanda hakan ke nuna yadda duka ƙasashe biyun suke adawa da haramtattun takunkuman da Amurka ke ƙaƙaba musu, wanda ba su da asali a dokokin ƙasa da ƙasa, sannan kuma ba su samu sahalewa da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ba. A ɓangare guda kuma, a wannan shekarar ne ake gudanar da bikin cika shekaru 80 da amincewa da harshen Sinanci a matsayin ɗaya daga cikin yarukan Majalisar Ɗinkin Duniya a hukumance, wanda hakan ya sa ofisoshin jakadancin ƙasar ta China da kuma sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya so gudanar da bukukuwa na musamman a garuruwa irin su New York, Geneva, Vienna da kuma wasu biranen. Kasancewar yaren yana ɗaya daga cikin tsoffin yaruka a duniya. Harshen Sinanci ya rayu tsawon zamani, yana keta cikin duwatsu da yankuna, yana yaɗa hikimar mutanen gabas ta fuskar samar da zaman lafiya da kuma mutunta juna. Kuma ya zama shaida kan kyakkyawan fatan tabbatar da zaman lafiya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki shekaru sama da 80 tana fafutuka a kai. Sannan harshen Sinanci wani ginshiƙi ne na ci gaba ga kowace irin wayewa da aka samu a ƙasar China, wanda hakan ya zama abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya dace a bashi kima matuƙa, a mutunta shi kuma a kiyaye shi yadda ya kamata. A gefe guda kuma, wasu rahotannin sirri sun bayyana cewa wani jirgin ƙasar China da Amurka ta haramta wa shiga kasuwanci ya fice ta mashigar Hormuz a ranar 14 ga watan Afrilu, wanda ya zama shine na farko da ya fita daga zirin tun bayan da Washington ta toshe hanyoyin. Jirgin mai suna Rich Sari, wanda aka sa shi a sawun jiragen da aka haramta wa kasuwanci saboda hulɗar shi da Iran, ya ɗauki gangar sinadarin methanol kusan guda 250,000 a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sannan ya wuce ta gaban dakarun sojojin Amurka waɗanda suka fara aikin ƙange ruwan a ranar 13 ga watan Afrilu. Sai dai wani rahoto da kamfanin Bloomberg ya tattara ya yi iƙirarin cewa jirgin na China, amma daga baya ya juya alakarsa a mashigin ruwan Oman. Wanda wannan wucewa da jirgin ya yi ta gaban jiragen Amurka yana sake nuna yadda ita kanta Amurka take tsoron taro rikici da ƙasashe guda biyu a lokaci guda. Sannan kuma tun bayan wucewar wannan jirgi, jiragen China sun ci gaba da wucewa ta mashigin ruwan na Hormuz duk da takunkumin da Amurka ta sa. Wanda waɗannan jirage ana tunanin jiragen Shadow Fleet ne wanda suke ɗaukan man Iran suna wucewa da shi kasuwannin duniya, ko kuma China take siyan man daga wajen Iran. Wanda wannan ya nuna wata alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin ƙasashen guda biyu ta taimakon juna a lokacin rikici. A ƙarshe masu sauraro, wannan gargaɗi da China ta yi wa 'yan ƙasarta da ke zaune a cikin ƙasar Iran tabbas yana nuna akwai wani abu da ta sani na sirri wanda zuwa yanzu bata bayyana shi ga duniya ba. Sai dai tabbas lokaci zai bayyana wannan al'amari. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.